Shirin girke-girke, shiri da
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen filin naku na girke-girke. Kamar kullum, sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce zan gabatar muku da baƙuwar mu kuma abokiyar aiki na, wato Firdausi Umar Aliyu. Kuma a wannan mako Firdausi Umar Aliyu ta zo mana da wani sabon ƙayataccen girki. Amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Bilkisu Umar Aliyu, barkanki da shigowa filin girke-girke.
Yauwa, barka ka dai masu kallo, assalamu alaikum.
To Firdausi, me ake tafe da shi a wannan mako?
Yau na zo muna da fanken wake ne.
Kuma idan wato uwar gida ko amarya za ta yi fanken na wake, da me da me ya kamata ta tanada?
Za ta tanadi wake,
Dafaffen wake kenan ko?
Dafaffe, ga shi mun dafa ma. Za ta tanadi, in tana buƙata za ta tanadi kifi. Za ta Tattasai da attarugu da albasa da man gyaɗa da ɗanɗano da kori.
Soyayyen kifi. Gishiri.
Da Eh, haka.
Da kuma thyme ko? Sai kuma Kwaɓaɓɓiyar fulawa.
Fulawa.
Kamar yadda kuka gani masu kallon mu, ta.
Mun riga mun kwaɓa fulawa.
Da me da me aka zuba mata wajen kwaɓe, malama?
Na sa mata magi, na sa kuma siga, na ɗan sa siga kaɗan. Sai yeast, sai na kwaɓa da ƴan ruwa masu ɗumi in ana son ta yi saurin tashi. Haka.
To masu kallon mu, kuna ganin yadda take kasancewa a cikin wannan fili namu na girke-girke. Kuma bayan wannan wato fanke na wake da malama Firdausi za ta yi mana, daga bisani idan mun kammala shi muna nan tafe da wato lemu wanda ake masa kirari da lemun jinja ko? Kuma shi wannan Lemun na jinja, wato ginger juice, ana buƙatar abarba kamar yadda kuke gani, ga kuma lemun tsami,
Ginger drinks ne. Ga cucumber da citta.
Ga flavor, ga kuma ita kanta ɗanyar cittar. Amma kafin mu kai ga ɓangaren lemu, yanzu za mu fara da shi wannan girki namu na fanken wake.
Za mu fara da
Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin irin yadda wannan girki zai gudana. Uwar gida, za ki saka manki a wuta kamar yadda kuke gani, a kuma saka albasa. To Firdausi, sai kuma menene abu na gaba?
Sai a zuba jajjagaggen attarugu da tattasai.
Tattasai da attarugu da kuma albasa, banda tumatir.
Tafarnuwa, an riga an sa tafarnuwa a ciki da komi da ya kamata.
Da tafarnuwa. Wato Firdausi, menene hikimar idan za a soya kayan miya a saka man gyaɗa sama-sama wajen girki?
Saboda ba ma son yayi yawa ne. Ba ma son yayi yawa don za a soya kifi ne tare da wake da kayan haɗi, za a soya su gaba ɗaya. Ba a buƙatan mai yayi yawa. Saboda wannan idan aka gama soya shi za a yi dunƙula shi ne a yi ball da shi haka.
To uwar gida, kina da fatan dai ana bin mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan girki namu na fanken wake zai kasance.
Zai ƙara. Za mu ɗan guggutsura shi saboda ba a son yayi manya sosai. Yanzu idan ya ɗan ƙara soyuwa za a sa wake a ciki. Zuba waken mu a ciki.
Zuba waken mu a cikin wannan soyayyen kayan miya da kuma kifi a haɗe. Da fatan dai ana bin mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan girki na fanken wake zai kasance.
Zai kasance.
Kin san fa Firdausi, wannan zai zama kamar wani baƙon al'amari ne a ce to yaya za a yi a ce fanke kuma da wake da kayan miya.
Sosai. Haka ne.
To wannan shine dai girke-girken. Tunda kullum ana samun ci gaba, ana kuma samun
Ya kamata mutane da yawa ma sun san normal fanke, wannan kuma
ya zo da wani sabon launi, sabon salo. Kuma ga wutar mu dai kamar yadda kuke kallo baya-baya, ba a cika mata wuta inda yayi yawa ya dinga ƙauri.
Ba a sa wuta sosai ba.
Kin san wani lokacin wuta idan yayi yawa yana ɓata ɗanɗanon girki.
Eh.
To yanzu an kammala da wannan fannin kenan.
An kammala insha Allah.
To uwar gida, kina da fatan kuna bin mu ɗaya bayan ɗaya don ganin dai yadda take kasancewa, kada a tashi, kada a motsa daga inda ake. A cikin wannan shiri namu na girke-girke wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV.
Tozali TV. To za mu kashe wutan mu.
Kallon mu kuna kasancewa da shirin girke-girke wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV tare da ni Shamsiyya Hamza Suleiman da kuma babbar baƙuwarmu sannan abokiyar aiki na a lokaci ɗaya, Firdausu Umar Aliyu, inda muke kawo muku ƙayataccen girkinmu na wannan mako, wato
Fanken wake.
fanken wake. Kuma kamar yadda kuka gani, bayan mun soya dafaffen wakenmu da kayan miya, tattasai da attarugu da albasa da mai, muka soya muka haɗa su guri ɗaya da ƴar tafarnuwanmu. Yanzu kuma mun ɗauko da zafi-zafin nashi, bayan an sauke an ɗauko ɗanyar albasa an zuba, wannan zafin yana ɗan nasatta. Bayan haka kuma Firdausi, menene abu na gaba da ya kamata a ce uwar gida ta yi?
Yanzu za mu fara mulmula shi ne.
To uwar gida kuma sannan idan ba ku manta ba, a cikin wannan waken fa akwai kifi soyayye wanda aka soya shi aka zare ƙayoyin, sannan aka haɗa aka soya su guri guda. Yanzu kuma za mu buɗe fulawar wacce muka faɗa muku yadda muka sarrafa ta da magi da gishiri da yis da kuma siga. Yanzu kuma lokaci ne da za ku biyo mu don ganin yadda kwaɓin zai kasance.
Uwar gida da amarya, da fatar kuna tare biye da mu don ganin yadda girkin zai kasance. Ga shi nan dai muna mulmula shi a hankali.
Yanzu Firdausu, wannan girkin na fanken wake za a iya yin shi da nama?
Za a iya yi idan wanda baya son kifi. Za ka ma iya yin shi ma ko baka sa kifin ba ko kuma baka sa nama ba.
Eh, kin san wani
Wani kuma na son ya ƙara inganta shi ne.
Eh.
Aka haɗa shi da kifi.
Na'am. To uwar gida dai kuna biye da mu kuna ganin yadda take kasancewa. Shi wannan waken ba a barinsa ya huce.
Za ka iya barin sa ya huce.
Na'am. Ba sai lallai da zafin ba kenan.
Ba sai lallai da zafi ba.
Amma wanne ne mafi a'ala?
Kowanne ma za ka iya yi, duba da ƙurewar lokaci shi ne muka fara, ko shi ya riga ya ɗan rage zafin ne.
Ya ɗan eh ya saki jikinsa.
Eh.
To Firdausu, uwar gida za ta ce yanzu wannan wake da ake mulmula shi ba za ka iya zuba shi a cikin ƙullun gaba ɗaya ka kwaɓa ka dinga zubawa a wuta ba?
To ai ba zai fito yadda take so ba. Ba zai fito ba.
To dole dai sai an bi wannan matakin.
Sai an bi gaskiya. To yanzu uwar gida da amarya, da fatar kin ga yadda muka ƙara mulmula waken mu. Yanzu za mu fara saka shi cikin ƙullun fulawa mu fara soyawa. To uwar gida da amarya, da fatar kina biye da mu don ganin yadda za mu soya wannan fanke. Man mu ya yi zafi.
Wannan fili namu na girke-girke, baya ga kammala mulmula shi wannan wake da kayan miya da kayan haɗi, kuma muka sa man mu a wuta.
Ina buƙatar ɗan cibi haka wanda zan tadda shi.
Abin juyawa kenan. To Firdausu, wannan waina ta wannan fanke na wake, shin za a iya yin shi kwanaki?
Mm.
Baya kwana kenan.
Dai kwana ɗaya na sani idan kana son cin shi.
Ƙa'idarsa yini. Barshi ya ƙara yi, bai yi ba, bai yi ba. Ba a so ya haɗe, su haɗe da junansu kenan.
Ba a so ya soyu sosai kenan, baya-baya. To masu kallon mu, kun ga dai yanda fanken namu na wake ya kasance, inda muka kammala soya shi, ga kuma sakamakon abin da muka samu. Da fatan uwar gida za ta jarraba wannan musamman da safe wajen yin karin kumallo, ko kuma a baiwa yara ma su tafi da shi makaranta, ko a zuba wa mai gida a take away ya tafi da shi office don yin tea break, ko kuma musamman ma weekend haka kafin a kammala abinci ana tare da iyali za a iya yi domin rage taƙaitacciyar yunwa. To Firdausi, bayan kammala wannan ƙayataccen fanke namu na wake, menene kuma abu na gaba da ya kamata mu yi?
Za mu yi ginger drinks.
To shi wannan ginger juice ɗin, kamar yadda muka bayyana muku a baya abubuwan da muke buƙata, muna buƙatar siga, muna buƙatar flavour wanda zai wato ba da ƙamshin da ake buƙata, muna kuma buƙatar ginger wato ɗanyen citta kenan, sai kuma cucumber kamar yadda kuka gani mun riga mun wanke mun yayyanka shi da ɓawonsa ake buƙatar sa, ga kuma lemun tsamin mu, sai kuma abarba wacce ita ma tuni mun riga mun fere ta mun kuma yayyanka ta.
Flavour, citta, cucumber, abarba.
Yanzu abu na gaba da ya kamata a yi, Firdausi, shi ne?
Za mu fara niƙa su.
Na'am, to da fatan za ku biyo mu domin ganin yadda wannan lemu namu zai kasance.
Uwar gida da amarya, ga dai cittanmu, za mu fara zuba ta a ƙasa. Za mu zuba abarbanmu, za mu cakuɗa su. Za mu yi mixing ɗin abarba da cucumber duka gaba ɗaya a niƙa su tare. Ruwanmu mu niƙa. To uwar gida da amarya, kun ga mun niƙa jinjan mu da cucumber ɗinmu da cittanmu, yanzu kuma za mu zube. Za mu biɗo rariya mu fara tace.
To da fatan ana bin mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan lemu namu na ginger juice yake kasancewa. Kamar yadda kuka gani, an tanadi wato wasu daga cikin kayan marmari masu amfani da kuma gina jiki.
Yanzu ga shi mun gama tace cucumber mu da abarban mu, za mu tatse lemu ne a kai. Ya danganta da suga.
Eh, akwai waɗanda ba sa son siga da yawa.
Eh, akwai kuma masu son suga.
Baya-baya ne saffa-saffa. Kada yayi yawa, kada yayi kaɗan, mastaɗa'a.
Haka ne. Wannan fa haɗi na musamman ne. Ba irin haɗin jinjar da aka saba gani ba ne. Wannan haɗin yana da daɗi, ya koma
Kuma ga shi nan launinsa ma ya canza. Wanda idan baka bi sannu a hankali ka fahimci yadda aka haɗa ba, sai ka kasa gane me aka saka.
me aka haɗa ma in ba a yi maka bayanin ko me ake.
Don wani zai yi tunanin ko irin wato flavour nan ne da ake siyarwa a kasuwa masu canja launin kala.
Eh,
Idan har bai fahimci yadda tsarin abin yake ba. Wato Firdausi, shi kanshi wannan ɓawon gurjin yana ɗauke da sinadarai kenan daban-daban, ga kala ga kuma ɗanɗano a baki, ga kuma amfani a jikin shi kanshi ɗan adam.
sinadarai da yawa sosai. Ita ma abarba,
Ba a bar ta a baya ba.
ga nata ma ƙanshinta na musamman ne.
Ga ƙamshi ga kala. Na so a ce masu kallon mu za ku iya jiyo ƙamshin da yake tashi Daga wannan.
Kin ga musamman ma ya saboda yayi kaya, mun samu shi kaya da yawa, har da wani ɗan kauri-kauri ma yayi.
Sinadari namu. Eh. Har da wani kauri yayi baya ga kalan ma kenan.
Eh, ya ɗan yi wani kauri haka.
To masu kallon mu, kun ga dai sakamakon da aka samu a cikin wannan ƙayataccen girki namu na wato fanken wake.
Wake.
Kamar yadda kuka gani, ga shi nan fanke ne dai a zahiri, amma kuma cikinsa dafaffen wake ne
Wake da kifi da kayan jajjage.
da kayan miya. To da fatan dai uwar gida da amarya za ta jarraba wannan girki.
Za ki haɗa wannan. Wannan haɗin na musamman ne, idan ma kika yi shi mai gida sai ya baki kyauta ta musamman.
Wato ba a magana, Firdausu ta ce ba a magana idan ka ɗanɗana wannan girkin.
Gaskiya.
Kuma sannan ina ba wa magidanta shawara, a duk lokacin da uwar gida ta yi maka wannan girkin, to idan kana tuƙi kada ka ɗanɗana, saboda kar a samu hodon a hanya.
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, ga kuma yadda ta kasance a wannan lemu namu, wato lemun ginger juice kenan. Ba za ma a kira shi wannan, ya kamata a ce mishi ma cocktail, tunda ya haɗa abubuwa da yawa.
Eh. Wannan sosai ma.
Gurji ne, cucumber ne, abarba ce, ga citta, ga kuma ɗan sigari kaɗan, abin da zai ƙara maka armashi, wanda ko masu shekaru ma za su iya sha, ba sai lallai yara masu ƙuruciya ba.
Abarba, citta.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na girke-girke, da fatan za ku biyo mu wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin ilahirin wato ma'aikatan gidan talabijin na Tozali TV waɗanda suka tallafa min don ganin shirin ya zo muku kamar yadda kuka gani. Sai kuma babbar baƙuwa kuma abokiyar aiki na Firdausu Umar Aliyu. Firdausu, da fatan Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Sunana Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa bisalam. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen filin naku na girke-girke. Shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV Abuja tare da ni Shamsiyya Hamza Suleiman. A wannan makon ma abokiyar aiki na Firdausu Umar Aliyu ta sake dawowa domin gabatar mana da wani sabon nau'in girkin mai suna potato pizza, dankalin turawa. Kuma abubuwan da ake buƙata shine dankalin turawa dafaffe kamar yadda kuka gani, mun riga da mun fere shi, mun tafasa shi, mun sulala shi. Baya ga mun sulala shi, ga kuma kayan miya, tattasai da attarugu da albasa, ga kuma yankakkiyar albasar mu ɗanya kamar yadda kuke gani, ga kuma ƙwai ɗanye, ga kuma kori, ga gishiri, ga thyme, ga kuma sinadarin ƙarawa girki ɗanɗano. Kafin dai na cika ku da surutu, bara na gabatar muku da baƙuwar tamu kamar yadda na ce muku kuma abokiyar aiki na Firdausu. Barka da shigowa zauren girke-girke.
Yawwa masu kallo, assalamu alaikum.
To na yi miki riga malam masallaci, na gabatar da masu kallon mu wato a tsarabar da kika shigo mana da shi.
Abubuwan da za mu fara.
To a hannun haguna kuma ga wasu nau'ikan kayayyakin sha. Ko za ki gabatar da masu sauraron mu me za a yi, me kuma ake buƙata?
Za mu yi coconut juice ne. Za ka tanadi kwakwanka, ayaba, cucumber da madara da kuma flavour na madara ko na vanilla, duk wanda kake so.
To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu tsunduma cikin shirin namu, da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda wannan girki namu zai kasance.
To yanzu mun ƙara fasa ƙwanmu, za mu sa jajjagaggen kayan miya.
To masu kallon mu, da fatan kuna bin mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan girki namu yake kasancewa, wato potato pizza. Kamar yadda kuke gani dai, ga ɗanyen ƙwanmu nan an fasa shi, an zuba kuma jajjagaggen kayan miya, tattasai da attarugu da albasa. Ga kuma sinadarin ɗanɗano, ga kuma albasa. A halin yanzu ana kan haɗawa. To ga sinadarin kori nan. Amma Firdausu, menene hikimar zuba kori a cikin girki?
Ni dai ina son shi, yana sa ƙanshi.
Yana fito da ƙanshin abinci kenan, sinadarin abinci.
Eh. Fara zubawa saboda yanzu za mu fara zuba ƙwanmu. Za mu ɗauko Irish ɗinmu mu zuba. Zan ƙarasa zuba ƙwanmu.
Wato shi dai ƙwan a tsakiya ake saka shi kamar yadda kuke kallo masu kallon mu. Bayan an saka mai a wuta ya soyu, sai a zuba kaɗan daga cikin ruwan ƙwan. Sannan a kuma ɗiban wannan dafaffen dankalin a saka, sai kuma a kuma zuba ruwan ƙwan a kai, sai kuma a kuma zuba wannan wato dafaffen dankalin a sama.
Haka.
Kun ga ya kama kenan, dankali a tsakiya, ƙwai a ƙasa, dankali a kuma saman ruwan ƙwai.
Haka ne. Yanzu za mu ƙarasa zuba
Dafaffen dankali.
Irish ɗinmu.
To, Firdausi, wannan girki za a iya yin shi da dankalin Hausa ko kuma doya? Kin san masu kallon mu za su ce to mu da ba wasu, akwai wanda kin san shi ba ma'abocin cin wannan dankali ba ne na Turawa, wani kuma za ki ga yanayin ƙarfinsa ya taƙaita da dankalin Hausa.
Haka ne. Haka ne.
Shin za a iya amfani da na Hausan ko kuma a'a lallai ilalla sai da dankalin Turawa?
To ni dai ban taɓa yi da na Hausa ba, amma za ka iya. Za ka iya amfani da na Hausa. Za mu ƙara zuba albasanmu a sama.
To ga yankakkiyar albasar mu nan ita ma ana yayyaɗa ta akan wannan girki. Shi dai albasa yana ƙara fito da ƙamshi da kuma ɗanɗanon girki.
Sosai. Sosai.
Sannan musamman ma idan akwai ɗan ƙarni haka, zai kashe ƙarnin ya kuma fito da ya zuƙo zaƙin abincin.
Zai kashe shi.
Yanda potato pizza ɗinmu ta kasance baya ga mun zuba masa dankalin Turawa da kuma kayan haɗi ga kuma ƙwanmu wadatacce.
Masu kallo, kun ga yadda muka ƙarasa pizzan namu. Yanzu za mu yi coconut juice. Za mu ɗauki kwakwanmu da ayaba da cucumber ɗinmu. Yanzu mun zuba kwakwanmu da cucumber da ayaba. Za mu zuba ruwa mu niƙa.
Masu kallo, kuna ganin yadda take kasancewa cikin wannan lemu da muke haɗa muku na coconut juice. Baya ga mun tace kwakwar tamu da wato
Ayaba da cucumber.
Kwakwa da ayaba da cucumber. Yanzu kuma muna tace shi. Daga bisani kuma.
Mun riga mun zuba shuga a ƙasa. Mun tace cucumber mu da ayaba da kwakwa, mun zuba suga a ƙasa. Yanzu kuma za mu zuba madara ne. Za mu tsiyaye madaranmu a ciki. Yanzu za mu zuba flavour mu na vanilla. Juya saboda sugan na ƙasa. Mun kuma sa flavour mu na vanilla. Za mu jujjuya shi sugan ta kama jikinta da.
Masu kallo, kun ga dai yadda muka haɗa coconut juice ɗinmu. Namu fa ba irin nasu ba ne.
To masu kallon mu, kun ga dai yadda girkinmu na wannan mako ya kasance, wato potato pizza, inda muka sarrafa muku dankalin turawa da ƙwai da kayan miya da albasa da sauran sinadaran ƙarawa girki ɗanɗano kamar yadda kuke kallo a yanzu. Sai kuma wato kamar yadda muka saba, lemonmu na kore maiƙo kenan wanda muka haɗa shi mai suna coconut juice, wanda aka haɗa shi da ayaba da kwakwa da cucumber da sauran sinadaran ƙarawa lemu armashi da zaƙi. Da fatan za ku biyo mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin jin girkin da muke tafe da shi. A madadin ilahirin abokanan aiki da kuma hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali TV wanda ta sahale mana har ta ba mu damar kawo muku wannan shiri na girke-girke kamar yadda kuka gani, sai kuma abokiyar aiki na kuma babbar baƙuwar mu ta wannan mako, wato Firdausi Umar Muhammad. Firdausi, ayi masu kallo sallama.
To masu kallo, bisalam.
Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.